'Yan Izala dai sun gaya wa Malam Masussuka cewa shure-shure baya hana mutuwa a lokacin da wani malamin Izala yake bayani a zaman da aka yi a fadar Sarkin Katsina da Masussuka da kuma 'yan Izala. Inda har 'yan Izalan yake cewa wai Sarkin Katsina ya jawa Masussuka kunne, inda ya gaya masa cewa ba a addini da zagi. Sai dai a al'umma da dama suna kallon wani magana ta malamin Izala wanda daga jinsa kawai yana saƙa zantuttukan ne, saboda in dai maganar zagi ne babu wanda kai 'yan Izala zagin al'umma da kafirta su da kuma mushrikantar da su. Sai dai wannan malami a ƙoƙarin kare 'yan Izala da kuma aƙidarsu ya ce wai Masussuka yana zazzagin al'ummar musulmi, inda ya ce wai Sarkin Katsina ya jawa Masussuka ɗin kunne, sannan kuma ya faɗa masa cewa ba a addini da zagi. Ko menene makomar 'yan Izala da Masussuka?
A lokacin da fadar Sarkin Katsina ta gayyace shi tare da Ahlus sunna na Dutsen Ma, an samu rakiya ta wasu daga cikin Ahlus sunna da ke cikin garin Katsina. Amma abin da zai baka mamaki, lokacin da aka shiga fadar, mai martaba ke cewa kai ne mai ƙara, menene kokenka? Sai ya gabatar da waɗannan maganganun cewa ga abin da yake tuhuma. Wai shugaban Katsina shine kai ƙara. Makida ce daga cikin maka'id irin nashi. Me kake koke? An ce bas arni. Mai martaba ce kun ji abin da yake faɗa. Suka ce eh haka ne. Suka ce a matsayin mu na mutane musulmi, kalmomin da yake gaya wa Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Malik kalmomin ɓatanci, ya sifanta su da ‘yan daudu, ya sifanta su da kaza, duk wanda ke bibiyar shi yakan ji ƙazaman laƙabi da yake musu da sunan da yake ɗora musu. Suka ce kishinmu da addini ba zai samu barci riƙa faɗin wannan magana ba. Za mu gaya mar wannan maganan saboda rayuwarmu a ban ƙasa ana gaya wa shugabanninmu haka, shugabannin addinin musulunci, wallahi rayuwa a ƙarƙashin ƙasa fiye mana alkhairi. Ai ba zai mutunta cewa bai faɗa ba. Lokacin da aka buƙaci a kunna mai martaba maganan dan ya ji, ya ce yana sane da irin abubuwan da yake faɗa. Sai ce to kai muzuru sunanka kowa da aka ce masu suka sunan shi. Ya ce ba a wa'azi da zagi. In ba ka son a taɓa naka, kar ka taɓa wani mana, ka fito ka bayyana aƙidunka. Wallahi ya mar magana, maganan dattako, maganan hankali, Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Shi da sai ke cewa yanzu ka dubi rigar da ke jikinka tafi rigar da ke jikin sarki. Sai sha tuba nake. Mai martaba ce masussuki kake kowa, aka ce masussuka yake, yace duk ɗaya ne. Ƙarshe ya marjan kunne cewa ahir ya kira ya kiyayi taɓa mutuncin mutane. Wanda ƙarshe ya ƙarƙare maganan cewa duk wanda ya ba daidai ba a iya kawo shi a masa bulala. Miskini sai ya rungumi kuɗi da yawa ya shiga fadar, ya raba kuɗaɗe masu yawa. A iya tunanin shi kuɗin shi za su yi masu tasiri a fada irin wannan, wallahi ba za su yi ba. Kuma abin da ya kamata ya fahimta, shure-shure baya hana mutuwa.